Da na subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.
Zango ya kamu da soyayyar Hafsa, yayin da Aisha Shushu ke barar soyayyar Adam A. Zango. A tattauna da Freedom Radio ta yi da jarumin Kannywood Adam A. Zango, ya ƙara yin bayani game da soyayyarsa da wata 'yar TikTok mai yin nasihohi mai suna Hafsa da masu auta ya yi masa tayin soyayyarta. Jarumin ya bayyana a duniya cewar yana son ta, kuma in har za ta aure shi ya yarda, amma har yanzu bai san ko za ta aminta da shi ba, saboda shi ne yake son ta ba ita ce tana son shi ba, don kar mutane su fara maganganu a kanta. Ita dai Hafsa ta kasance mareniya ce, amma bisa alamun tana da ilimin addini da na boko. Inda muke fatan in har Allah ya yi auren nasu, Allah ba su zaman lafiya a wani ɓangaren kuma, wata daga cikin jaruman Kannywood ce ta nuna so da ƙauna ga jarumin kamar yadda Dokin Ƙarfe TV suka wallafa. Ko da mata 100 Adam A. Zango ya aura ya saki, na yadda ya aure ni, na zama ta 101, cewar Aisha Shushu. Jaruma ta tabbatar da hakan ne ta cikin tattaunawar ta da jaridar Dokin Ƙarfe TV, inda ta ƙara da cewa zargin aure sake da mutane suke wa Adam A. Zango bai dame ta ba. Hakan kaddara ce, don haka kuma dai menene ita ta ji ta gani za ta aure shi. Matukar shi ma ya yarda. Shirye nake na watsar da karatuna da sana'ata, matuƙar ya yarda zai aure ni. Kuma na tabbata ina da nagartar da zai aminta da ni 100%. Domin har yanzu ni budurwa ce, budurcina na tare da ni, in ji ta. Shushu ta kuma yi fatan jaruman masana'antar Kannywood maza da mata suna aure a tsakaninsu, duk da cewar ana yi, amma ina fatan a ƙara kamar yadda ake yi a masana'antar fina-finan Indiya, a cewar ta. Suka ƙara wallafa. Idan Adam A. Zango ya aure ni, zai same ni a matsayin budurwa mai ɗauke da budurcinta, cewar Aisha Shushu. Wata jaruma masana'antar Kannywood mai suna Aisha Shushu ta bayyana cewa tana matuƙar ƙaunar Adam A. Zango kuma ta amince ko gobe ne a ɗora masa aure, matuƙar ya aminta yana son ta zai aure ta. Shushu ta bayyana hakan ne ta cikin wata tattaunawa da ta yi da jaridar Dokin Ƙarfe TV, inda ta ce duk da kasancewarta jaruma a masana'antar Kannywood, ni ɗaliba ce mai karatun digiri a jami'a, kuma har yau ina nan tare da budurcina. Matuƙar Adamu ya aure ni, to ina tabbatar masa da cewa zai same ni ne a matsayin cikakkiyar mace wacce bata taɓa sanin wani ɗa namiji ba a rayuwarta, a cewarta. Aisha ta kuma ƙara da cewa za ta zame wa Adamu mace ta gari wacce za ta share masa hawayen da matan da ya taɓa aura suka haifar masa da zubar da su daga idonsa. Zan tarairaye shi kamar ƙwai, na share hawayen da ke malala a idanuwansa, na yi rayuwa ta dindindin da shi, in ji Shushu. Sai dai kamar yadda ake tunanin Zango a halin yanzu da ya kwato daga bakin kura, bai zama lallai ya aminta da wata macen aure a Kannywood ba. Amma akasin haka na iya faruwa, sai dai mu ce Allah haɗa shi da mata ta gari.
Da na subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.